Hanyoyi biyar da za ku bambance kuɗaɗen bogi da kuma na gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Ku yi like akan wannan bidiyo, mun gode. Ga wasu hanyoyi guda biyar da za ku bi wajen bambance kuɗaɗe na bogi da na gaskiya, wato jabun kuɗaɗe. Kowa na son kuɗi, haka zalika kullum ana kashe kuɗaɗe da ba a san adadinsu ba. Wannan ya sa kuɗi ke da matuƙar daraja a idon kowane ɗan adam mai rai, saboda su ne ake cinikayya a kowane lokaci. Kamar yadda aka sani, kuɗaɗe ana samar da su ne ta wasu hanyoyi masu matuƙar sarƙaƙƙiyar dokoki da gwamnatoci ke samarwa. Wannan ya sa ba kowa ke ji a ransa zai iya buga kuɗi da kansa ba ko kuma zai iya buga kuɗi ba. Sai dai a ɓangare guda akan samu wasu ɓata gari da ke ƙera kuɗaɗen ƙarya, wanda hakan babban ƙalubale ne ga tattalin arziki da kuma zamantakewar mu'amala na jama'a. A cikin wannan bidiyo za mu faɗa muku wasu hanyoyi guda biyar wanda mutum zai bi domin ya gane ko ya bambance kuɗaɗen bogi da kuma na gaskiya. Hanya ta farko, yana da kyau akwai wani ɗan zare da za a duba shi, wato duba wani ɗan zare a jikin naira. A jikin naira akwai wani zare a gefe guda wanda ya gangaro daga sama har ƙasa. Za ku ga wannan zare ya kasance haɗe yake ko kuma ba haɗe yake da takardar ba da aka buga shi ba, ba haɗe yake da takardar da aka buga shi ba, wani zare mai ɗan ƙyalƙyali. A kuɗaɗen bogi kuwa samsam babu wannan zare. To kowa dai akwai shi, to lallai za ku ga irin na jikin naira ba irin na jikin naira ba ne, saboda za ku ga an buga hoton zai manne da jikin zaren, saboda kuɗaɗen bogi ne a jikin kuɗin bogi kenan. Sai abu na biyu shine hanyar da za ka gane kuɗin bogi da na gaskiya. Hanya ta biyu shine tsoma kuɗin a cikin ruwa ko kuma wani nau'i na ruwa. Domin gane kuɗaɗen bogi, yana da kyau ka jiƙa kuɗin da ruwa sannan ka murza a jikin hannunka da kyau. Ka ɗan murza shi, da zarar ka murza to matuƙar na bogi ne, to launin jikinsa, launin jikin kuɗin kenan zai goge, sannan kuma zai manne a hannunka, saɓanin wannan kuɗin idan na gaske ne. Idan na gaske ne, ko da kuwa ka wanke, an tsoma shi a ruwa an wanke, to nau'in nasa ba zai canja ba ko da kuwa an sa shi a ruwan fetur ne. Hanya ta uku wajen gane jabun kuɗi da kuma na gaskiya, yin amfani da abin dubawa, wato madubin dubawa da zai baka damar ka ga ƙananan abubuwa. Musamman a jikin 1000 ba a iya ganin wasu 'yan zane-zane da ke jikin kuɗi sai an yi amfani da abin dubawar nan wanda zai taimaka ido ya gani sosai da sosai. Domin gane hakan, za ku iya neman madubin dubawar shi wannan na duba wanda zai baka damar ka ga ƙananan abubuwa domin ku gane kuɗin bogi da na gaskiya ba tare da ɓata lokaci ba. Sai a gwada wannan akan 1000. Idan an haska da shi za ku ga wasu rubutu masu launin ruwan ɗorawa, an rubuta naira dubu dubu a wasu sassan kuɗin. To za a iya amfani da wannan domin gane kuɗaɗe na bogi da kuma na gaskiya. Hanya ta huɗu shine duba liƙaƙƙiyar zinare a jiki. A jikin takardar dubu tana da wata takardar zinare wadda take liƙe daga gefenta, daga gefen dama kusa da hannun, kusa da tambarin da aka yi na CBN. Ya kamata ku sani cewa idan kuka ga wannan zane ya kankare, wato na zubin zinare, idan kun kankare shi zubin zinaren, idan kun ga ya kankaru, to tabbas wannan kuɗi na bogi ne, domin na bogi ne kaɗai zai iya kankarwa. Da haka idan wannan ya sa ka duba sau ka ga bai goge ba, to wannan kuɗi ba na bogi ba ne. Amma muddin idan na bogi ne, to da ka fara kankare shi za ka ga wannan alamar ta fara kankarewa. To kun ga a nan za ku gane wannan kuɗi ba na gaskiya ba ne, kuɗi ne na bogi. Sai hanya ta biyar wajen gane jabun kuɗi da kuma kuɗi na gaske. Hanya ta biyar ita ce takarda da kuma ingancin launi. Yayin da ake yin jabun takardu irin na yau da kullum, to kuɗin gaske ana yin su ne da takardu na musamman. Daga murza takardar kuɗi za ku gane cewa wannan takardar takarda ce kawai. Sannan launukan jabun kuɗi a bayyane suke. Haka zalika zane-zanen da ke jikin jabun kuɗi su ma sun fi zama bau da kuma ƙyalƙyalinsu. Wani lokacin ma ya ɗan fiye duhu-duhu saɓanin kuɗi na gaske. Saboda haka wannan hanyoyi guda biyar su ne hanyoyin da za ku gane jabun kuɗi da kuma kuɗin gaskiya. Saboda haka sai a yi ƙoƙari wajen tantancewa domin kada A yi amfani da jabun kuɗi, musamman ga waɗanda suke hada-hadar kuɗaɗe, yana da kyau su fahimci waɗannan abubuwa. Idan kuma duk baka fahimta ta wannan ba, to za ka iya samun waɗanda suka fi ka sanin jabun kuɗi. Idan ka kuɗi baka yarda da shi ba, kana tunanin jabu ne ko mai kyau ne, to za ka iya tambayan wani sai ya bambance ma, wanda kai ma daga nan insha Allahu za ka gane wannan na gaskiya ne, wannan ko ba na gaskiya ba ne. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na gode.